Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, mun karanto muku wasu kanuni jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda a daidai nan kuma mun shigo zagaye na biyu inda za mu yi sharhi akan wa'annan kanun jaridun. Barkamu da dawowa.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin, ko da yake takalman bakon namu suna da yawa waɗanda ake sake da su. Na farko dai ɗan siyasa ne, kuma wato tsohon mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a wannan zaɓuka da suka gabata na jam'iyyar PDP, sannan kuma shugaban rundunar a muryar talakawa ta Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar Nigerian Development Organization na arewacin Najeriya, wato jihohi 19, wato Comrade Imran Wada Nas, wanda na san kun ji ba ku gan shi ba a wannan gida. Comrade, barka da shigo.
Alhaji Umaru.
Ka ɗauki hutun zaɓe.
Barka da shigowa, Comrade.
Mun shiga fafutuka.
Eh, lalle kuwa.
Mun je nema da kuma abin da duk Allah ya kaddara mun yarda da shi.
Na.
Alhaji Umaru, ya uwa Fa'iza, yan uwa masu kallo da saurari, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
Na. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
barakatuh.
Wa alaikum salam. To a Comrade, mu fara kallon wannan tirka-tirka, wannan takaddama bayan da ministan yaɗa labarai yanzu haka ma yana wani aiki a ƙasar Amurka, inda ya bayyana wato Obi da kuma Datti, wato 'yan takarar gwamna a shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, cewa su an same su da laifin a wato cin amanar ƙasa, bayan da wato suka yi hirarraki daban-daban a kafafen yada labarai da suke ganin cewa kamar ana tunzura al'ummar Najeriya su fito su yi zanga-zanga su lalata. Har ma shi Datti ya yi hira da kafar talabijin ta Channels inda yake cewa in aka wato rantsar da Bola Ahmed Tinubu, to wato dimokuraɗiyya ta ƙare a Najeriya saboda rashin cika waɗansu ƙa'idoji. Har ma daga bisani hukumar nan ta NBC ta ci tarar wannan gidan talabijin har naira miliyan 5. Duka waɗannan zarge-zarge, akwai kuma wannan audio da ake jin murya ta fita ake ganin cewa ta Obi ce, da kuma wani babban fasto da yake roƙonsa cewa wannan karan fa yaƙin addini ake yi a siyasar Najeriya. Ya ka kalli duka baki ɗaya wannan takun saƙa?
To ita daman siyasa haka ta gada.
No.
Daga inda aka zo aka ce an shiga zaɓe kuma an yi zaɓe, wanda ya ci ya ci, wanda kuma bai ci ba shi kuma an bashi da sauran abubuwan da za su biyo baya.
Mm. Mm.
Abubuwan da za su biyo baya kuwa shine akwai ƙorafe-ƙorafe ta kallon yadda aka yi zaɓen da yadda zaɓen ya kasance da kuma yadda aka amshi zaɓen.
Mm.
So bisa ga wannan kallo, wakilai kamar su agent, irin su
So, eh.
wakilci da kake da shi na mutane a wuri, su ne za su zo maka da sakamako ko da bayanin yadda aka yi zaɓen, har da kuma masu sanya ido.
Mm, mm. Mm. Har ma masu sanya ido.
A zaɓen na halattacce ne ko ba halattacce ba ne, da haka a wurinka ya zama haramtacce ko baka haramta shi ba.
Mm.
Daga nan kuma za ka yi shawara. Shawarar ta kasance tsakanin kai da magoya bayanka, tsakanin kai da jam'iyya, tsakanin kuma kai da kanka. Kana da buƙatar ka bi kadin zaɓen da aka yi saboda kurakuran da suka kasance ko kuma saboda son zuciya ko zaluncin da aka yi maka, ko ba ka da buƙatar ka ɓata lokacinka saboda kana ganin ƙila ko da ka bi wata wahala ce.
Mm.
Wannan duk kundin mulki ya ba mutum wannan.
Ya ba shi dama.
Na'am.
Sannan kuma in kuma kana ganin cewa kana da hujjoji gamsassu, da haka za ka haɗa hujjojinka kama hanya ka tai kotu domin neman kadin wannan zaɓe naka.
Mm.
Kuma ai da yawa za ka iske wasu suna nasara, wasu kuma ba su yin nasara.
Mm.
So da haka bisa ga haka da aka yi, ai in baka manta ba, ko mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kusan bacin an gama zaɓen ya daɗe bai magana ba.
Mm.
Aka ta buƙata ya magana da ya kasa cewa komi.
Eh, ƙwarai. Mm.
To yanzu a yadda ake kallon abun, alaƙar da ke tsakanin shi da shi zababben shugaban ƙasa ce, saboda an san cewa aminin shi ne, ta kawo cewa yake so ya haƙura ko ya kau da kai akan al'amarin,
Mm.
Mm.
ko kuma ya yarda ya natsu da irin zaɓen da aka yi, yana ganin cewa ko da ya bi kila ba zai samu biyan buƙata ba, tunda shi mun san shi, shi ma mutum ne mabukacin ya bi ka'ida, ya bi doka
Ba zai yi nasara ba. Mm.
Mm.
domin ya san haƙƙin shi, ya san kadin shi.
Mm.
So da haka ban ga laifin shi mai girma Peter Obi ba da mataimakin shi akan nuna damuwar da suka yi akan rashin halaccin zaɓen a wurinsu, rashin ingancin zaɓen a wurinsu. Da haka tunda suna da rashin natsuwa da zaɓen, kowace magana suna iya yi.
Mm.
Mutumin da duk da yake cikin damuwa, kowace magana, kowace magana.
Kowace magana fa kace. To.
Domin ai maganganun cewa ba su yarda da zaɓe ba, ba a yi zaɓe kan ƙa'ida ba, ai duk maganganu ne waɗanda ake ganin wai kamar ana nema a tursasa ma mutane
A
Mm.
ko a zo da wani abu a tunzura 'yan ƙasa.
tunzura 'yan ƙasa. Mm.
Kuma wannan ba shi zai tunzura su ba. Ai in zai tunzura su tun daga wurin zaɓe, zai tunzura su a ƙin ma zaɓen. Sannan kuma in aka zo aka yi, dole ne mutum ya bi kadin zaɓen da aka yi. Ba zan manta ba, in har wannan gwamnatin za ta iya fitowa ta ce wani yana yin maganganu na tunzura mutane, wani yana yin maganganu waɗanda ba su dace ba, wani yana yin maganganu waɗanda sun zama kamar cin amanar ƙasa, tun daga 2003 har zuwa 2015, lokacin da mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, babu zaɓen da za a kada shi bai maganganu marasa daɗi ba da kuma marasa ƙa'ida.
Mm. Mm.
Babu kuma lokacin da bai je kotu ba neman haƙƙin shi. Akwai inda ya yi wata 6, kai akwai ma inda ya yi wata 18 yana bin kadin shari'a shi.
Mm.
Duka irin wa'annan abubuwan sun yi. Sannan akwai lokacin ma da ya riƙa magana cewa in har ba a yi mashi kaza ba, za a yi kare jini biri jini. Duk duniya ko ya san wannan. Shi shi kaɗai ke da haƙƙi a kare jini biri jinin.
Amma ai ba a yi ba. Mhm.
Ai akwai maganganu da kake yi na kamar ka tauna tsakuwa don ka ba a ya tsoro ko kuma duka ai a su shi wannan abin da ya ce za a yi ko kuma abin da yake ikirari an yi ne, ai shi ma ba a yi ba, amma shi ma ai ya tauna tsakuwa idan ya ba a ya tsoro.
Mm. Mm. No. Lallai kuwa. To.
So da yawa za ka iske maganganu suna fita inda suka je da kuma inda suka dawo.
Amma me ma'anar cewa kada a kuskura a rantsar da Bola Ahmed Tinubu, idan ko aka rantsar da shi to dimokuraɗiyya ta karye a
Tinubu. Mm.
Shi
Najeriya? Wannan ma yana kan dai?
bai isa ya hana a rantsar da shi ba a madadin kanshi.
To. Eh, haka ne.
Ka fahimta?
Mm.
Amma ai yana faɗin abin da ke ran shi ne, yana faɗin damuwa da ke tare da shi. Barazana ce yake shi can da ya Buharin da ya riƙa cewa za a yi kare jini biri jini, an yi kare jini biri jinin? Ai ba a yi kare jini biri jini ba.
Mm.
Da haka dan yanzu an waye gari cewa shi wannan yana cewa in aka rantsar da wannan gwamnatin, shi ma ya taba cewa wannan gwamnatin, gwamnati kaza in aka faramata ce ba su yarda da ita ba kuma ba za su yarda da ita ba. An yi wannan.
Mm.
To da haka shi ma wa'annan maganganun da yake na zafin ciwo ne, na damuwa ne, na faɗuwa zaɓe ne. Da haka maganganu ne yake, shi bai isa ya hana a rantsar da wannan gwamnatin an tashi rantsar da ita ba, kuma in lokaci yayi, dan in lokacin ya za a rantsar. Amma duka kewaye kewayen da ake da su su magana Obi da su su magana wannan gwamnatin, in za su fito su tsaya a mutane, su fito su tsaya a mutane, kowa ya san matsayin shi, a san biri a san gatan shi.
To, lallai, lallai. To.
Wannan shine. Amma wai a dinga kewaye kewaye, ai mutane sun dinga zargin cewa ba amma ba shi suka so ba su daga jam'iyyar tasu, ba shi suka so ya samu tiket ba, ba shi suka so a zaɓa ba, me an dinga surutai.
Mm.
Amma duk wannan sun hana ya samu tiket din, ba su hana ba. Wannan sun hana a yi zaɓen, ba su hana ba.
Mm.
Wannan sun hana kuma ya ci zaɓen, kuma ba su hana ba. To da haka ita magana dama haka take. To amma in aka kalla, a ƙyale su da ciwon da ke damun su, a ƙyale su da raɗaɗin haɗuwa zaɓe tun da sun kasa haƙura. Ai wannan ne karo na farko da suka shiga zaɓen. Mai girma Atiku Abubakar ba wannan bayyana karo na farko.
Mm. Mm. Haka.
Mm.
Da haka shi yanzu har ya shanya abin, har ya cinye abin, har abin ma kusan ya wuce a wurin shi.
Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ko da yake a matsayin takarar shugaban kasa, ai wannan karan ne ya kai wannan munzulin. Amma tun da an yi zo an yi zaɓe, ya koma ya ci gaba da kuma hidimar shi. Su ma waɗannan za su gama ihun su, za su gama sababin su, su koma dole su haƙura a ci gaba daga inda aka tsaya. Amma magana a riƙa yi wa mutane barazana cewa wannan cin amana ƙasa ne, ai in cin amana ƙasa ne ba su suka fara cin amana ƙasa ba.
To. Eh.
In dai kan irin wannan kalaman ne, mutane da yawa sun ci amana ƙasa. Sannan kuma bai kamata a ce wai dan wani ya je wata kafa ta rediyo ko talabijin irin wannan ya je ya huɗu maganganu ba, a ce wai kuma za a zalunci wannan gidan, kuma a ce wai za a yi musu tara.
Mm.
Don wannan zalunci ne. Shi da ya yi magana shi na farko ba za su iya hana shi ba, tunda akwai dama ta wadda aka ba da dama kai magana, doka ce ta ƙasa.
Mm. Mm.
Tunda ko akwai wannan, kuma ba a amending constitution ɗin Najeriya ba na cewa an janye wannan dokai na a bani dama ko a bashi dama ko a ba maza wajen ba ko da dama ya zo ya faɗi abin da ke damun shi ko ya faɗi ra'ayin shi.
Mm.
Amma daman kowace irin magana ya kamata ai a ce tana da hurumi, tana da
Mm.
Mm.
iyaka, kuma tana da adadi. To amma in ya zo ya yi, na tabbata wannan gidan talabijin sun yi iyaka yadda za su tabbatar da cewa maganganun ba su wuce hankali ba, maganganun ba su wuce hurumi ba, amma sun ba shi ainihin hurumin da yake da shi shi ne.
Eh.
To so ake shi kenan in aka yi masu barazana ko kuma da aka tara su da sauran gidan talabijin ɗin da ke Najeriya da sauran gidan rediyo da ke Najeriya da sauran wurare, shi kenan sai su daina ansa aikin kowa, sai daina hudda da kowa, don suna gudun kada a zo a yi magana a gidan talabijin ɗinsu ko gidan rediyon su a ci su tara ko kuma a zalunce su. Wannan ba adalci ba ne.
Mu koma kan majalisa ta 10 da kallo ya koma can, musamman dai da yake jam'iyya mai ci ta APC ta samu rinjaye, abinda da ba a yi zato cewa za ta iya samun rinjaye ba, amma ta samu rinjaye a dukkan majalisun biyu, ta dattawa da na wakilai. Yanzu abinda 'yan Najeriya ke fatan gani shine su waye shugabannin, hasali ma ina za a kai shugabancin wannan majalisa. To ana ganin cewa yau gwamnonin APC za su gana inda ake ganin za su ajiye a inda shugabancin nan zai fito. Amma shi Bola Ahmed Tinubu an ce bai damu da ma wannan harka ba, saboda ana ganin a baya ya yi ta wahala kuma bai samu wani sakamako ta biyayya daga su shugabannin majalisar ba. Ya kake ganin za a karkare a zonin ɗin nan?
To shi dai wannan yana iya yiwuwa, bai iya yiwuwa. Domin kamar yadda ka ce, da ɗauka muka yi dole da wahala a ce jam'iyya guda ta samu rinjaye ta inda za ta iya kawo shugabanci.
Mm. Mm.
Da ɗauka muke dole sai an yi haɗaka.
Mm.
To amma yanzu tunda alamu suna nuna cewa jam'iyya mai mulki kamar tana da rinjayen, to ai kaga za su iya haɗuwa su ga ina za su kai mukamansu.
Mm. Sosai. Mm.
Mm.
Duk da ya zama dole domin su yi ma kowanne adalci. Na farko an san ɓangaren da shugaban ƙasa ya fito, na biyu an san ɓangaren da mataimakin shi ya fito.
Mm.
To da haka tun daga kakakin majalisa har zuwa shi Senate President da sauran kuma mukamai, ya kamata a ce an tsitsinka su don a samu wakilci na gari,
Sosai.
Mm.
don kowane ɓangare su san cewa ana yi da su kuma ana tare da su. Duk da siyasa ce, mun san haka ya faru 2011
Mm.
Mm.
inda Yarbawa suka wayi gari cewa ina ganin kamar mulkar ce kawai suke da ita a santa, wanda zaka iske wani shine babban wani mukami na matsayin
Eh, sosai.
Mm.
da suke da su daga ɓangaren Yarbawa. So wannan abin ya musu ciwo.
Mm.
Kusan ina ganin wannan ɗaya daga cikin abin da yasa suka yi sauri suka yi da suka amince ai haɗaka ɗin da aka yi 2015 har suka samu nasarar da suka samu.
Mm.
So kuma zaka iske su kuma inyamuran ƙasar nan sai suka wayi gari a wannan lokacin sai suka zama sun ja baya da yawa. A 2015 aka kusan kasa gane inda suka fuskanta. To kuma he daga suka zo suka fahimci irin kalubalen da suka shiga, suka gane cewa daga Yarbawa sai Hausawa su suka kusan juya ƙasai, su ba su samu kusan abin da suke so ba.
Mm.
Shi ya kawo suka yi ta ihu cewa in ba a kai musu shugabanci ba, in ba a ba su dama ba, in ba a yi kaza ba, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk wannan wani abu ne na barazana.
To amma kuskuren da ya ajiye su a gefe, kamar sun ɗauki darasi kuwa daga wannan, ko musamman a zaɓukan nan da gudanar?
Ai in ka lura har yanzu ba su ɗauka ba, domin inda sun ɗauka ai da abin da ya faru da bai faru ba.
Mm.
Ai wancan kuskure da suka yi, ai su so da yawa zaka iske ba su yin zaɓe.
Mm.
Kullum kullum ai gani suke kamar in sun yi barazana ko sun yi wasu kalamai, ila su za
Mm.
Mm.
su ba da dama a ce a ɗauka a basu. Ai kalamansu da barazanarsu in ka lura ya so ya girgiza ƙasai, sai aka kalli cewa duk labari ne. Tunda ai shi ya kawo aka yi ta rikicin har ma Allah ya taimaka mai girma Atiku Abubakar ya samu zaɓen shi.
Mm.
Domin inda ba a yi arewa ba, inda ba a haɗu ba aka yi abin da ya kamata aka nuna ko su suwaye, ai da ba Atiku ba ne ya zama ɗan takara a jam'iyyar PDP.
Mm. Eh,
To Tunda su APC sun riga sun yanke hukuncin ga inda za su kai nasu.
Mm.
Saboda kallon da ake, jam'iyyar PDP ta zo ta shekara 16. A cikin shekara 16 nan duka shekara 2 ce Malam Umaru ya yi. Sai aka yi tunanin to har yanzu tun da shekara 2 Malam Umaru ya yi a cikin 16, shekara 14 Obasanjo ya nashi, Jonathan ya nashi, sai ake ganin to ai ya kamata a ce har yanzu a bar takara a arewa.
Mm.
Su kuma suke ganin a'a, su za a ɗauka a kai ma. To in ka ɗauki takara ka kai wajen su a matsayin su nawa?
Mm.
Ba su da ƙuri'un da za su iya zuwa su yi abin da suke so a idan a samu biyan buƙata.
Mm.
Har yanzu sun kasa gane wannan.
Mm.
So kuma maimakon su zo a haɗu yadda aka saba a ba su mataimakin shugaban ƙasa, sai abin ya zama da barazana.
Na'am.
Ƙarshe aka zo shi mai yake da suna Wike, da yadda ya gama abin shi na farko ya ce ba magana mataimaki yake ba. Aka zo aka waye gari bacin an kada shi kuma ya ce na son mataimakin, sai suka gama ko mataimakin ba su buƙatar su bashi.
To.
Duk abin da ya kawo rikici kenan har aka ta yadda aka yi, har ma abin da ya faru ya faru. Labari ne mai tsawo wanda sai ka bi shi a hankali za ka gane.
Eh, to amma yawa kwamarar, ya za a yi ita jam'iyyar APC ta fita daga wannan sarƙaƙiya na Muslim Muslim da ta yi, wanda kuma a yanzu yankin nan naku na arewa maso yamma ya matsa lamba cewa shi zai kawo shugaban majalisar dattawa, wanda kuma muddin aka yi haka to wani musulmin ne fa zai sake shigowa, duk da an ce siyasa yawan ƙuri'u ne, yawan al'umma ne, amma baka ganin a nan ya kamata a kalli maslaha wajen?
Al'umma. Shi yanzu dai ai kaga wannan siyasar da aka yi ta tabbatar da cewa an gane kowa a Najeriya. Kamar walƙiya ce aka yi sai aka kowa inda yake
Mm. Mm.
Na'am.
tsaye.
To.
A sanda aka zo aka yi musulun musulun, wannan abu ya taɓa ma kiristocin Najeriya rai.
Mm, mm,
Na'am.
Sai suka ga cewa su ma za su iya komawa su ɗauki ɓangaren su.
Nasu.
mm,
Dalilin da ya sa Obi ya fito kenan. Kuma duk yadda aka yi ƙoƙari abin ya gagara.
mm.
Sai aka waye gari a ɓangaren musulmai akwai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai mai girma Atiku Abubakar, akwai kuma shi mai girma Sanata
Asiwaju.
Asiwaju.
Asiwaju Tinubu. To sai aka waye gari kaga su uku, su kuma can mutum ɗaya ne. A mutum ɗayan nan sai ya waye gari aka gane iyakar yawan su da kuma iyakar hurumin da suke da shi da kuma adadin mutanen da za su iya ba su ƙuri'a. Su ko nan in an kalla ai tsitsinka ƙuri'a a kai. Asiwaju ya ebi nashi, Atiku ya ebi nashi, mai girma Kwankwaso ya ebi nashi, wanda da ɗaya daga cikin su ko kuma biyu daga cikin sun haɗu, so kaga labarin da ba irin wannan ba ne.
Mm, mm. Cap, ya ƙwarai kuwa.
Ba shakka.
So kaga wannan ya nuna abubuwa da yawa. To ko mutanen wani ɓangare in za su yarda cewa ƙasar nan haɗe take, a zo a yi haɗaka domin a ciyar da ita gaba, kamar yadda kakanninmu suka yi ta ƙoƙari. Kakanninmu duk wani abu ba su a ce an kawo magana addini. A kakanninmu duk wani abu ba su a ce an kawo magana ɓangaranci ko magana yare.
Mm,
Kullum abin da suka yarda cewa tare ake, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Da haka ko waɗanne aka tashi a zo a tafi tare a yi abin da ya kamata.
Mm.
So da yawa zaka iske duk sanda aka ɗauko ɗan takara daga arewacin Najeriya, akan koma kudu a ɗauko, in Bayarabe ne za ka an ɗauko Kirista, in kuma Inyamuri ne ma za a ɗauko Kirista, domin ko waɗanne su yarda cewa ana yi.
Mm.
Ai wannan abin ya faru da mu a Plateau State da Kaduna State.
mm,
Plateau State muna da al'umma mun kusa 35 ko ma 40 da wani abu na percentage ɗin da muke da shi a Plateau State. Amma duk wannan damar da muke da ita ba su yarda su ɗauki mataimakin gwamna su ba mu.
mm,
Mm.
Mu ko in ka zo Kaduna State zaka iske duka population ɗin da suke da shi duka 23 ne a cikin 100. 23 ba su ma kai 40 ba.
Mm.
Amma zaka iske duk sanda aka tashi kuma su ake ɗaukowa a ba. Amma lokacin da Malam Nasiru ya zo sai ya amfani da wani dama da yake da ita, ya ce bari ya gwada ya gani. Kuma da ya gwada kuma abin ya fito ko?
mm.
So kaga bacin Malam Nasiru ya gwada kuma aka zo ƙasa kuma aka gwada.
Lallai kuwa.
To wani abu ne wanda ya kamata al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya mu taru mu yadda cewa Allah ne ya ga dama don ƙudurar shi. Saboda inda ya ga dama dukkan mutanen Najeriya na iya su Kiristoci, ko duka muna iya mu Inyamurai, ko duka yau mu Yarbawa, ko duka yau mu Hausawa, ko duka yau Musulmai.
Mm, mm,
To amma da ya ga dama sai ya
mm,
Sai ya rarraba.
rarraba, kowane ya raba, kuma kowane zaka iske a inda suka raba zaka iske akwai inda suka fi ƙarfi.
Mm.
mm.
Yanzu in ka kalli su Inyamurai, in ka kalli kasuwancin ƙasar nan kwata-kwata kamar su suka rinjayi al'umma akan maganar kasuwanci har arewacin Najeriya.
Har a arewacin Najeriya ma.
Ka je Kano ka sha mamaki, ka zo Kaduna ka sha mamaki, ko nan Abuja ka zo ka shigo ka sha mamaki.
Mm.
Ai su sun fita da yawa. Sannan aka waye gari cewa sai ka bari in gaya maka wani hikima da iyayenmu suka yi wanda Allah ya saka musu da alheri.
Ranar Lahadi sai ka rasa ma me za ka saya. Eh.
In ka kalli sabon garin Kano, da an yi kuskure an yi sabon gari local government kamar yadda aka yi sabon gari local government a Zaria, da in shekara 1000 za a yi Inyamuri zai riƙa jagoranta mutane a matsayin ciyaman na local government.
Mm.
Amma sai aka yi ƙoƙari sai aka basa a ƙarƙashin Fagge local government. Kin ga hikima mutanenmu na yanzu ba su kallon gaba,
Mm.
Mm.
kawai kowa abin da ke gaban shi zai kalla.
To da duk waɗannan abubuwan da aka yi, Yarbawa da aka tashi sai aka basu a wajen magana aiki. Zaka iske duk inda zaka je, ofisoshin da zaka je iske dole ka iske Bayarabe ma'aikaci. Haka in ka zo wajen maganar mulki ko kuma siyasa, zaka iske su Hausawa kuma su suke jagoranta akan abin. To in kowa riƙe nashi, kowa yana da buƙatar shi. Kamar yadda yanzu ni gashi na zo, ina da buƙatar gudunmawarki, ina da buƙatar ta Umar, kina da buƙatar gudunmawata, kina da buƙatar haka, Umar na da buƙatar gudunmawa, ina da buƙatar taku. To haka ake rayuwa, kamar yadda aka yi mana hannuwanmu. Zaka iske in kana da hannu ɗaya akwai wahala ta wajen sarrafa abubuwa, amma in kana da hannu biyu zaka ga akwai sauƙi kuma akwai
Yanzu dai waɗannan maganganun naka kamar suna nuna bai dace a miƙa wannan shugaban majalisar dattawa zuwa kudancin Najeriya ba ko ya?
Ai ita demokradiyya ce. Ka koma lissafi ka ga ya aka yi Ahmed Lawal ya zama shugaban dattawa, ya aka yi Bajimila Awila ne ko wane ne, Bajami Amila, ta yaya aka yi
Mm. Mm. Bajabiya Mila.
Baban Jamila.
ya zama? Ka gane baban Jamila bana baban Jamila muke ce mashi.
Eh, baban Jamila.
To duk in ka kalli kowanne ta yadda ya shigo sai ka iske in ka koma ma tarihi ma ta ya aka yi tsohon Saraki ya shiga, ta ya aka yi tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya zama.
Saraki. Eh, lallai su mata.
Dole abin yana ai siyasa ce ake yi gidan mai girma kuma mai zafi. So da haka zaka iske duk yadda ake tunanin abin sai ya kasance ya zama yadda zai zama. Amma dai akwai buƙatar a yi adalci don a zanna lafiya, akwai buƙatar a yi adalci don kowaɗanne su ɗanɗani roman demokaradiyya.
Na'am.
So yin hakan shi zai kawo. Duk da ita kuma muna fata in za su zo kada su yi abin da majalisa ta tara ta yi, don duk majalisun da aka yi bawa da ta lalacewa majalisa ta tara
Mm.
Me da lalacewa?
ba su da wani tasiri. Ai ka duba ka koma ka kalla me suka yi. Ai yadda ka san yan anshin shata ha kawai suke, ba su da wani bambanci da yan anshin shata.
Yan sun zama yan amshin shata.
Ai majalisa ta takwas an yi gwagwarmaya da su, aka yi ta ihu, aka yi ta tsegumi, aka yi ta korafi cewa Bukola Saraki ya rena Buhari, bai kaza bai kaza.
To ai ana ga kuma kamar shi ya fara kawo shi Buhari tarnaƙi da bai samu ya yi ayyukan da suka kamata.
Ba wani tarnaƙi da ka shi yaushe ma je da muradin ko buƙatar balle ya biya. Ai sai ka kawo buƙata ita ce za a duba. Kawai rashin fahimta ne da aka kasa abin nan aka yi, shi ya kawo duk aka yi abin da aka yi.
To, eh.
Amma muna fata ita wannan majalisa in sun zo su yi adalci, kowane ɓangare su ba shi dama. In suka zo suka tafi a haka, domin ai ƙasa ake kallo.
Mm.
Ai kamar in ka ce za ka taɓa masarauta, ba wai wanda ke kan sarautar ne ka ci mutuncin shi ba, a ita masarauta, ita institution ɗin, ita ainihin masarautar ita ce ka taɓa martabarta, ita ce ka taɓa mutuncinta. To haka muke so ita ma majalisai ta waye gari tana da kima, tana da daraja, kuma tana da mutunci, kamar yadda muke kallon fadar shugaban ƙasa ya kamata ta zama haka.
To, kwamarar mu je zuwa ga wannan tallafin man fetur wanda ya ƙici ya ƙi cinyewa, kama iya cewa kamar gaba kura ne
Na'am.
Baya sayaki.
baya siyaki. Janye tallafin nan matsala ce, barinsa ma matsala ce.
Matsala.
Ga ma yanzu ita ƙungiyar kwadago tana gargaɗi cewa kada fa gwamnati ta kuskura ta cire wannan tallafi, yayin da ita kuma take samun matsin lamba daga hatta ƙasar Amurka ta matsa cewa kafin Buhari ya tafi ya cire wannan tallafi. Wannan tallafi an ce al'umma 'yan kalilan ke amfana da shi, wasu kuma na ganin cewa a'a, idan fa aka cire shi fa Najeriya za ta tagayyara, musamman talaka.
To ni so nake ƙasar Amurka su matsa ma shugaban ƙasa Buhari cewa ya cire shi. Abin da yasa nake so su matsa mashi, shi farkon zuwan shi yake cewa waye tallafi kuma wa ake tallafa ma. Ya yi wannan kalmai.
Eh, haka ya ce, haka ya ce.
Ya daɗe yana zargin cewa abin da aka ga dama kawai ake yi. Ya fito yake gaya ma duniya lokacin muna shan mai naira 68 ne ko da nawa, ya ce bai kamata ɗan Najeriya ya sha mai ya wuce naira 50 ba.
Mm.
In ya sha mai a naira 50 fa lita, an zalunce shi, an mashi ba daidai.
Mm.
Amma yau gashi Allah bai ɗauki rayuwar shi ba, sai da ya mai da shi shugaban ƙasa, kuma ya zama shugaban ƙasa ɗan Najeriya yana shan mai ƙarancin kuɗi akan naira 195.
Mm. Ƙwarai.
Naira 195.
Mm.
Wanda dukkan mu nan gurin na sani ba wanda bai sha mai 250, 300 ba wasu ɗan lokuta da suka wuce.
Ƙwarai. Mm. Har fiye da haka.
To da haka kullum idan aka zo a riƙa ga mutane gaskiya, ko za ta yi musu daɗi ko ba za ta yi musu daɗi.
Wai kila bai san me ya a ciki ba sai dai shiga.
Ba abin da bai sani ba, ba abin da bai sani. Ai har ministan mai yayi, in baka manta ba.
Ƙwarai. A yanzu ma shi ne ministan, yanzu ma shi eh.
Shi ne nake so ayan gangaro, yayi ministan mai a ƙasar nan tun abin yana da tsari kuma tare da wasu.
Mm.
Sannan yau da ya dawo kuma ya kama kujerar ya riƙe, ce har yanzu shine babban ministan mai.
Mm.
To kana babban ministan mai amma baka san abin da ke zuwa ba, ai babu wani uzurin da za a yi mashi. Ni so nake su matsa mashi mu ga ya zai yi. Sannan kuma cire wannan tallafin, ai ni ga nake an riga an cire. An riga an cire.
An cire.
An riga an cire.
Har yanzu nawa kake shan mai? Wannan ai duka bai sati 2, sati 3, wata ɗaya ba ne. Walwala za ka iske ka je gidan mai kawai cikin minti 5, 10, 15 ka sha mai. Amma wata 3 da suka wuce abin da ya baya, ya ma kake ganin man, a ina man yake? To duka wasu abubuwa ne waɗanda duk abin da aka zo da shi akan tsari na gaskiya, ina tabbatar muku Allah zai shigo kuma ya taimaka kuma a abin nan yadda ya kamata. To da haka wannan man a fito a gaya mutane meye gaskiyar magana kuma me ke faruwa. Idan aka gaya mutane gaskiyar magana kuma da abin da ke faruwa, in man nan ya kai 500 ko 800, a yanzu wasu nawa suke sayan diesel? Wajen 800 da wani abu ake sayan diesel per liter gas, 800 da wani abu. To da haka shi ma man in ya kai duk yadda ya kai, ai mutane ba su da zaɓi. Ni ƙungiyar ƙwadago nake tausaya mawa, domin duk wannan hasashen da suke, duk wannan ƙoƙarin da suke, duk wannan ijtihadin da suke, komawa zai ma a banza. Domin shi talakan da suke fafutuka dan shi bai ma san ana yin fafutukar dan shi ba. Gobe da shi za a zo ana zagin su, jibi in sun hito sun ce a zo a yi zanga-zanga a juya, talakan ba zai hito ba. Za ka iske su ya su ne kawai za su fito su kewaya, su yi ihun su, su yi babatan su, su gaji su koma. In ma an ga dama a kama wasu, in an ga dama a bugi wasu, in an ga dama ba abin da ba a iya musu a ƙasar nan. To haka ni su nake tausayi. Amma maganan mai har yanzu a hito a gaya mutane menene matsayin mai a Najeriya. Kuma in ba matatunmu muka gyara ba, in ba wasu muka gina ba kamar yadda ya alkawari cewa in ya zo zai gyara matatun da muke da su kuma zai ƙara gina wasu.
Mm. Mm.
To da an gyara waɗanda muke da su kuma an gina, to me ya kai magana ma ka je ka sayo balle har a ce ma an cire tallafi?
Mm.
Ai kaga baka je saye balle ka cire tallafi, tuwonka ne manka ne.
Mm.
Yadda ƙasashen duniya suke alfahari da shi gashi.
Mm.
Sannan ai ko ba komi yanzu gashi an kwakulo wasu wurare tsakanin Bauchi da Gombe, tsakanin Kebbi da Sokoto, ina kurare da yawa an gano man, ga
Mm. Ga Nasarawa.
Wanda akwai mai.
Nasarawa an gano akwai man.
Na'am.
To duka inda ba sukan da ake ciwo mu ƙasar nan, bashin ne ake ɗauka domin a gina wannan abin a tabbatar da ya rayu, domin da wannan ma ana iya biyan bashi. Ai da an taimaki ɗan Najeriya. Amma sai a riƙa ci maka bashin da baka san ma inda aka kai shi ba, sai a riƙa ci maka bashin da baka san abin da ake da shi ba, sai a riƙa ci maka bashin da kuma zai zo ya zanna a kanka ba tare da kaya amfana da shi bashin ba. To ita magana mai ni kawai ina kallon ta wani abu ne kawai ake mutane dubaru, ake mutane a hidimar ƙasar nan.
Mu je ga
Wannan shine kawai.
Mu je ga maudu'i na ƙarshe a gurguje kafin mu buɗe layuka masu kallon mu su shigo cikin shirin.
Na'am.
Ana ta zargi a baya cewa kamar 'yan siyasa ke kitsa wutar fitintinu da kai hare-hare musamman na 'yan bindiga da makamantansu, da lokacin siyasa ya zo sai abubuwan nan su lafa. Anya ko biri bai kama da mutum ba yanzu bayan zaɓe wannan hare-hare sun dawo faka'in da na'in, musamman jihohin Kaduna, Niger da kuma Zamfara, Kano, har ma Kano.
Sun ci gaba. Kano da Kogi.
Abinda mutane ba su gane ba, duk abin da ka zo ka kitsa da hannunka, to kana iya maganin shi kuma kana iya rashin maganin shi.
To.
Shi wannan rashin tsaro ko kuma ta'addancin da ake, ai wani abu ne aka yi don neman biyan wata buƙata. Bari in koma baya wajen Malam Nasiru. Akwai wasu da ya maganganu ya ce wasu abubuwa ne suka yi don neman wata biyan buƙata, amma abin har ya zo ya wuce sanin su. Kurman baki ne aka yi. Amma mu tun da mun riga mun sani, mun san abin da ake nufi. An zo da wannan abin ne don a taimaka. In ka koma tun maganar Boko Haram a gurguje, ai an shigo da mutanen nan ne don su taimaka a samu biyan buƙata. Kuma da aka biya buƙata sai ba a cika alkawari ba, sai rai ya ɓaci. Duk dama inda aka yi business, in dai aka yi business ba biyan buƙata. Yau mun yi business da ni da Malam Umar da ƴar uwata, sai aka waye gari muna so don tana mace za mu mata wayo, za mu zalunci, sai ce wala ba ta yadda ba.
Mm.
To in daman akwai illegality, akwai rashin inganci na wannan business din, da ta buɗe magana sai ga da ni da kai kuma mun zama abin tausayi, duk mun shiga damuwa.
Mm. Mm.
Amma inda sanda muka yi business din, ko da sata muka yi, ba ta haƙƙinta, haƙƙinta ne zai ta zuba cikin ruwa. Amma daga inda aka zo da son zuciya, to dole rai yake ɓaci, a zo a samu matsala.
Mm. Mm. Haka ne.
So waɗannan mutanen an zo an yi wani tsari don a samu biyan buƙata, kuma an samu 2015, kowa ya sani. Da aka samu kuma maimakon a zo a kai ƙarshe tun da buƙata ta biya a sallamu kowa ya tafiya shi, sai aka ƙiyarda a sallamu mutane, sai aka ci gaba da kuma wasan ɓoyo. To su kuma ba su tafi ba, yanzu kuma sun kai munzulin da an rasa da za a yi da su.
So,
Ba zan manta ba, na sha ji tun tsohon inspector general wanda Somebody Abubakar wanda ke Gusau na Zamfara, MD Abubakar, an waye gari an ce wai a matsayin shi na inspector general Najeriya, amma a wajen Bakura ana ganin jirgi na zuwa misalin ƙarfe 2 ƙarfe 3 yana sauka kuma yana aje wani abu yana ɗauka, me yasa ba za a yi maganin abin ba?
MD Abubakar.
So an ta ba da labarai, an ta haɗin abubuwa da suke faruwa, abin ya gagara.
Sannan in ka kula, mu yanzu kamar Katsina, akwai lokacin da aka zo gwamnati ta riga ta ce ita wannan abin ya wuce tunaninta, da haka al'umma su zo su kare kansu.
Mm.
Na'am.
Al'umma da suka zo suka fara kansu, aka taya mutane muna nema mu cinye su, kuma sai aka zo aka ce kuma gwamnati ta ce kuma kada kowa ya ƙara wani abu, da haka gwamnati za ta kula da kayanta. Kaga ai wannan wasa ne wanda bai da hankali. So haka aka taho da mutanen nan, in zaɓe ya zo sai a ce ai waɗannan mutanen an gama da su, an yi waye, an yi waye. Sannan kuma da an gama zaɓe sai a zo a ci gaba. To abin da nake nufi a nan, idan talaka da ya so ya hana abun nan, shi talaka shi zai iya maganin wannan abu.
Mm.
Dalili ko shi ne sanda talaka ya zo, talaka shi zai iya maganin wannan abu.
Shi zai iya maganin tsaro?
Ai inda an zo duka an kori wannan gwamnatin, in ita ke ɗaure musu gindi, in ita ke tare da su, in ta san abin da suke, in ta gaza yadda za ta yi da su, duk da an gane.
Dadda an gane.
Allah ya maka albarka. In kuma daman ba haƙƙinta ba ne ita wannan gwamnatin da kanta, zarginta ake, sharri ake mata, kuma da an gane. To amma talaka sai ya zo sai yadda ya anshi taliya ƙwara biyu, ya yadda ya anshi fallen zani, ya yadda ya anshi ₦1,000 ko ₦2,000 wanda zai iya rayuwa a wannan ranar, ya ba da ƙuri'a shiga wannan jam'iyyar ta APC. To ai ko talaka ai bai yadda, bai amince ba cewa a kai ƙarshen wannan matsalolin.
Baka ganin an yi wato wasu masana sun yi itifakin cewa ba a yi shekarar da 'yan Najeriya suka miƙa al'amuransu ga Allah ba, suke ta cewa Allah mun baka zaɓi, kai mana zaɓi mafi alkhairi irin wannan shekarar 2023, wanda ya sa wasu haka wanda ma ba su ma bi jam'iyyar APC ba suka karɓi abin a matsayin shine zaɓin da Ubangiji ya yi.
Kowa ai shi Allah daman sarkin laifi ne. In abu ya faru Allah, in mai daɗi Allah, in mara daɗi Allah. Amma abin da ya sa dole hakan za ta faru, shi da kanshi ya ce musifa ba ta samun bawa da izinin shi.
Mm.
Mm.
Wannan magana Allah ce.
Mm.
To tunda ko dukan mu musulmai ne mun yarda da haka, dole mu yarda wannan. Amma ai akwai sunna ta Allah. Menene sunna ta Allah? Da muka yi magana da Umar ko muka yi magana da ke zan zo, gari ya waye in tashi in shirya in kamo hanya in taho.
Mm.
In ko muka yi magana da ku za mu zo mu yi program, ke kika ki tahowa ko Umar ya ki tahowa ko ni na ki kamo hanya na taho, ai kaga ban yi ne zuwa nan
Mm.
Mm.
gurin ba kenan.
Mm.
Da haka komai na amfani da niyya. Da mutane sun fito sun yi ijtihadi, suka yi komumuwa, suka ki yarda cewa su dawo da wannan gwamnatin, ai da an samu sauƙi. Mu kalli abin da ya faru 2015. 2015 duk yadda aka kai aka kawo, sai da mutane suka kada gwamnatin jam'iyyar PDP saboda sun kasa samun natsuwa, sun kasa samun gamsuwa da wasu abubuwan da ake.
Mm.
Aka zo aka taho, aka zo sai aka waye gari cewa gara ma PDP da jam'iyyar APC a 2015 zuwa 2019. Amma mutane suna ji suna gani, aka dinga magana, malamai suka hito suka ce a Buhari uzuri, a ƙara ba da dama a yi wa, kuma aka yadda aka yi mashi uzurin, kuma an yi uzurin, amma uzurin kuma bai tasiri ba. To haka za a yi ta uzuri. Sannan mutanen da yake tare da su da jam'iyyar shi su ne suka dawo. Kowane gwamna da kaga yana fafutukar ya kawo wanda yake so, ai yana so ya rufa mashi asiri ne, yana so ya ci gaba daga inda ya tsaya ne, yana so ɓannar da ya yi ko abin arzikin da ya kada ya lallace.
Mm.
To da haka ita ma wannan gwamnatin za ta dawo, idan abin arziki take za a ci gaba da yi, in ma akasin abin arziki take kuma za a ci gaba da yi.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta, bari mu ji muryar masu kallon mu.
Na'am. To masu kallon mu, a daidai nan za mu je wato mu numfasa, idan mun dawo za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun.
To ma dalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda a daidai nan za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawo.
To barkanmu dai a comrade, barka da dawa. Ga ma kira na farko na shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Umar Gombe da kai da babban bako da aboki aikin ta, ina muku fatan alkhairi.
To Allahumma amin, barka da shigowa.
Allah kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Ina ma babban bako fatan alkhairi, mun ji daɗi irin yadda ya fashe baki. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Yawa, sannan jarida zan yi magana akan ta da take magana akan harkar tsaron nan. Hello?
Eh, muna jinka, muna jinka, bismillah.
Wato harkar tsaron nan, mu a zahirin gaskiya, musamman mutanen arewacin Najeriya, sai mu ga gwamnatin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya nan gaskiya kamar ba da gaske suke yi ba wurin kawo ƙarshen matsalolin tsaron nan. Saboda in ka kalli yadda ake gudanar da harkar tsaron nan yanzu, ina baka labarin cewa wanda ka bar Kauran Namoda kace tana neman ka ta hanyar Shinkafi, kilomitocin da zaka wucewa babu wani jami'in ɗan sanda ko kuma na civil defense a waɗannan hanyoyi. Za ka yi tafiya mai nisa baka samu wani ɗan sanda ko jami'in tsaro na soja ba. Shi yasa wanda yan bindiga a wannan yankunan tsakanin Moriki da Shinkafi da Dumfawa zuwa gidan ɗan zara zuwa Kauran Namoda wannan yanki, shi yasa yake cikin mugun mugun ƙalubale na rashin tsaro. Kuma jami'an tsaron nan suna cikin jihar nan, ake ba a irin wa'annan shinge na jami'an tsaro a wa'annan yankunan. Muna yaba ma gwamnatin jihar Kaduna da kuma jami'an tsaro da suke kula da wa'annan yankuna, gaskiya suna ƙoƙari akan wa'annan hanyoyi. Amma da kawo jihar Kaduna ka shiga har yankin Zamfara, to wannan harkar tsaro gaskiya ranka zai ɓaci akan yadda aka gudanar da harkar tsaro. Wannan yanki yana cikin ƙalubale na rashin tsaro. Shi yasa muka ganin jami'an tsaron nan da gwamnatin tarayya da na jihohin nan kamar ba su damu da irin wa'annan yankuna na jihar Katsina ba da Zamfara, Sokoto, saboda irin kalubalen da al'umma suke ciki. Wannan damar da ake ciki, ina tabbatar maka harkar rashin tsaro za ta ƙara kamari da zai sa mutane ba za su ci gaba da noma irin yankunan su ba. A jihar Zamfara ne zaɓe, na ga duk yadda harkokin da suke na harkar tsaro, gaskiya babu wata gudunmawa da jami'an tsaro suke ba a wannan hanyoyi, ba tsaro a wannan yanki. Muna kira ga jami'an tsaron da Allah ya dora mu alhaki a wannan hanyoyi su aiwatar da aikin da aka ba su a kan shi. Kuma gwamnatin tarayya ce da gaskiya kan harkar tsaro.
To Suleiman Adebayo.
Da daɗin gani wallahi.
Suleiman Adebayo, muna godiya. To masha Allah. To muna godiya Suleiman Adebayo. Ga kuma mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Barka ka dai.
Mai magana na gaba ka ɗan Hausa.
To da Hausa kwana 10.
Alhamdulillah, Umar Gombe.
Barka da shigowa.
To alhamdulillah, gurguje babban bako ya yi sharfi, Allah saka masa da alkhairi.
To masha Allah, Allahumma amin.
Ni dai zan fara maka a jiha ta da nake a ciki. Na daɗe ban ga talakan da bai da alƙibla ba, to sai ka zo a cikin jihar Niger.
To.
Kai ranar zaɓe ka tabbatar da shekara 8 za a ƙara yi. Wai a je a baka taliya, wai ko turme ba ne saboda matar ka na cikin huntuwa. Wai ka ɗauka ka kai mata zai ta lulluɓa ka ƙara shiga cikin bala'i. To mu ma tun da abin haka al'umma suka zaɓa, to shi kenan mu yanzu inda za ka yaƙi sai mu kalla ba mu jaji ba mu cewa ƙala.
To.
Saboda al'umma fa su da daɗi a wurin. Da yana da daɗi Umar Gombe, bai yiwuwa kai da kana gudu ka san ɗiyanka da iyayenka da matan ka wace wai APC za ka ƙara ɗauka ka zaɓa. Ai ka san duk rashin gane bai wuce wannan wurin ba. To sai fatan da muke yi, kamar yadda dimokuraɗiyya ta ci gaba a Amurka, a ce an gurfanar da tsohon shugaban ƙasa a kotu. To muna fatar ta faru a Najeriya, saboda shi laifi ko wanda bai san makama ba ya san wani gwamnati da take da laifi gaba da baya duniya ga in dai za a kai kotu, in ya gama a kai kotu, in kuma ba a kaiwa shi kenan ba a kaiwa. Na muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ku lafiya.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai da wannan kira naka. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Aiwa, suna na Sani Hussein Adam, ina kira daga Ikeja, Lagos.
To Malam Kamis, barka da ya Ikeja.
Barka da shigowa.
Alhamdulillah, Abuja lafiya ko?
To a lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah.
To ina godiya ƙwarai da gaske da kuka gayyata wannan bakon. To na ce dama baka ne shi ya san baka shi ya san shugaba Buhari.
To haka ne.
To wai ni wai tambaya ta, Umar Gombe, za a ce kamar tambayan ba ta yi daidai ba. Wai me alaƙar gwamnatin Amurka da gwamnatin Najeriya da wai za a ce gwamnatin Amurka ce ta matsa shugaban Najeriya? Dole dole wai sai ya cire tallafin mai ya sa talakan ƙasarsa a wahala. Dan Allah ne alaƙar gwamnatin Amurka da gwamnatin Najeriya akan wannan kes?
A kuna ciwo bashi mana daga can.
To muna cewa bashi sai su zo su ce da tallafin man namu za a biya bashin nasu.
Haka suke dihi mana. Saboda su ga suna ganin kila in ba a samu hanya ba za su
To ai wannan
To
samu kuɗin su ba.
kwata-kwata magana ce wadda ni na rasa ta ina zan kamanta wannan al'amari.
eh.
To sannan ya tuna mun da wani abu wanda shugaba Buhari ya zo ya ce idan talaka ya sayi mai ƙasa da ₦50 an cuce shi.
Mm.
Na da mutane da yawa sun manta wannan magana. In ba ma mutane kamar shi din da suka zo suke tuna mutane wannan magana a yanzu.
Mm.
Yanzu dan shugaba Buhari ya ji wannan magana, dan Allah ya zai ni zai ce ya zai gyara sa. Ana sayan mai, akwai lokacin da aka sayi man nan har kusan ₦400. Saboda haka mu yanzu ko a cire tallafin man nan ko a bari, kusan ma kawai ɗaya ne za a ci.
To.
Amma fi sabilillahi ni a yanzu dan Allah ba bako dama ya amsa mun tambaya ta aka yi gwamnatin Amurka ta samu alaƙa da cire wai tallafin man Najeriya wai.
To zai amsa. To zai amsa insha Allah. To zai amsa tambayar nan insha Allah, Malam Kamis.
Shi kenan, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla.
Allah ya sa.
Ina ga comrade an jima za ka amsa wa Malam Khamis wannan tambaya ta sai.
Ai ka ba shi ansa.
Eh, assalamu alaikum, za ka yi ƙarin fashin baki.
Assalamu alaikum. Malam Umar, Malama Faruka da Kwamare, barkan ku da warhaka, kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
Barka da shigowa.
To SMB, barka da shigowa.
To alhamdulillah, a gurguje a ɗan magana suna cewa fahimta fahimta, kuma wannan shine kyawun demokradiyya, kowa yana da dama ya fito ya ra'ayi ba tare da zargi ba ko cin mutunci ko abin da ya kamata.
Mm. Haka ne.
Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da ake ba mu da kuma gayyato mana baki.
To muna godiya mu.
Wannan gaskiya gurguje zan kalli abu guda uku, sai dai kuma aikin arziki, amma zan zama very fast.
To bismillah.
Akwai maganar tsaro. In ban manta ba, ranar 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 bidiyo Malam Nasiru El Rufa'i yana roƙon gwamnatin tarayya da ta zo ta samar da wato runduna ta tsaro makamancin irin wadda aka samar a arewa maso gabas, wato a Theater Command, wato a zo a samar da ita a arewa maso yamma. A arewa maso yamman nan bai faɗi wata jiha ba, ko dai Kaduna ko Sokoto ko Zamfara ko Kano ko Jigawa, ya dai faɗi haka.
Mm. Haka.
To ni damuwar da tashin hankalin yadda suka jajirce a kan sauyin fasalin kuɗi, amma suka kasa jajircewa a kan wannan wato roƙo mai muhimmanci da suka wa gwamnatin tarayya. Wala Allah da an yi wannan yunkuri an nace wa gwamnatin da jiya, wataƙila da yanzu an rage wato raɗaɗin irin halin da ake ciki na wato harkar garkuwa da mutane ɗin nan da abin da ya kama da aka a wannan yankunan.
Mm. Haka.
Kada ka manta, Kaduna barin rundunar tsaro ce ita kanta, domin duk wani rukuni da ka sani na tsarin tsaron soji na Najeriya
Mm.
Jihar Kaduna.
Haka.
Ina gizo ke sakar? Wannan shine tambayar. Sai kenan. Abu na biyu, mu gwada wannan batu da ake na maganar su Peter Obi da sauransu a gurguje. In ban manta ba, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, Daily Post ta rawaito yanda wato shugaban wato ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere yake cewar lallai idan Peter Obi ya kasa samun nasara fa akwai matsala. In ji Adebanjo kenan.
To.
Wannan kenan. Ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 ita ma an rawaito wato wata ita Ndidi Umechu, ita ma tana maganar cewar ma damar ba a ayyana Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ba, shi ma akwai matsala. Wannan labarin Sahara Reporters ta rubuta. Ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 nan kafin zaɓen shugaban ƙasa, da yana magana cewar babu maganar haɗin kan Najeriya ko kuma zaman lafiya ma damar Peter Obi ya faɗi zaɓen shugaban ƙasa. Idan ka zo ka haɗa irin waɗannan bayanai, a can baya wajen wata 8 kafin zaɓe an rawaito wani lauya shi ma a jihar Lagos yana maganar
To, muna sauraron shi wato SMB, amma wayar telefon ta yi masa wato tangarɗa, bari watakila zai sake shigowa.
Layin sai ya katse.
Ina jin kaji tambayarsa ta farko.
Eh,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin wannan ma akwai matsala, bari mu je ga kira na gaba.
Ok, suna da. Wa alaikum assalam.
Yawa, bismillah, muna jinki.
Kuna magana da Mamuryar ne daga Jos.
To maman Maryam,
Eh, madalla, kun tashi lafiya?
lafiya kalau, ya jasin?
Lafiya kalau. Ni zan yi magana ne akan na'ozin nan ne.
To bismillah.
So nake don Allah su yi haƙuri su daina tunzura samari. Don yanzu kaman samari su suke bayan su. Ni kuma na ga kaman duk jihar da ya kamata ya ci ya ci, ni ban ga inda aka mishi magudin ba, don Allah ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri, ni nawa kenan.
Mama Maryam, ta muna godiya da wannan gudunmawa taki.
Hakuri take ba ta yi.
Ta ce bata ga inda aka yi masa magudi ba, inda ya ci duka ya ci.
Maguɗin zaɓe.
Ina ga kamar muna da 'yan mintoci kafin mu ba baƙonmu dama ya amsa tambayoyin da muke da su. Bari mu amsa wato kira ɗaya ko biyu mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Muna jinka.
Salamu alaikum.
Muna jinka, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yawa, muna jinka, bismillah.
Kuna ji na?
Muna jinka, eh.
Ok, Malam Abubakar ne daga Sokoto.
To wala Bakar, kwana biyu. To ina jin ma wato sai ka
Kuna ji na?
Kamar network ɗin.
Sautin akwatin talabijin, muryar tana dawowa.
rage karan talabijin, yawa, ka rage sautin.
Eh, na ce kuna ji na?
Muna jinka.
Ok, hello?
Ci gaba, muna jinka, bismillah.
Ok, ina magana ne akan al'amarin da shi comrade ya fara magana a kai.
To wanne kenan?
Wannan ba Kaftan Radio ne ba ake abin nan, Kaftan Television?
Ok, baka kallon mu kai tsaye?
Ina kallon ku kai tsaye, ina na ga kamar an rubuta namba ne a wannan wurin, shi yasa nake abin ga.
Eh, to
Ko ba wannan namba ake
bismillah mana, muna magana da kai, ba Abubakar daga Sokoto ba?
Me gudunmawarka?
A to bismillah, ci gaba da magana ka.
Eh, gaskiya. Madalla, abinda nake nufin cewa abinda comrade yake magana a kai na cewa an yi kure da aka zaɓi APC, ya tuna fa da sauran cewa wannan zaɓe da aka yi an bi zaɓe ne na mutane.
To.
Matuƙar mutanen da suke nan wayan da aka zaɓa, idan ya duba a jiha za a iske cewa a zaɓen shugaban ƙasa an zaɓi wanga, amma in aka taho ga jiha sai a zaɓi wani gwamna daban. Saboda su suke da irin matsaloli, sun san irin matsalolin da suke da su da sauransu haka nan. To a gaskiya irin wayannan matsalolin dole ne sai an riga an fara wayewa.
Wato zaɓen an yi adalci kenan.
Ko da ya ce talaka bai gane ba, gaskiya talaka sun fara ganewa.
To.
Gane wanda suka yi shine ko da an ba da abubuwa da dama, amma talaka kuma inda suka gane din sun kai al'amarin su sun yi, sun ci kayan su kuma sun jaye musu ga wannan al'amari.
To Mala Abubakar.
Abin da muke so a yi mana fatan alheri ga irin wannan al'amari, duk al'amari ya faru sai a kyautata zato tukun kafin a fara ganin tafiyan wani gwamnati.
To muna godiya Mala Abubakar.
Madalla, madalla.
Eh, yawa, ina jin za mu ansa waya ta ƙarshe ko Faiza?
To, ina godiya, madalla.
Eh.
Bari mu amsa kira na ƙarshe. Assalamu alaikum. To wannan kira ta ɗan tsinke, amma bari mu gani watakila idan lokaci bai ja ba ya kamata mu amsa kira ɗaya ne sannan mu naɗe tabarmar shirin. To ga kira na ƙarshe.
Yawwa, to Malam Umar, a gurguje tunda ba lokaci. A wayannan maganganu da na faɗa, ka ga ba mu taɓa jin Peter Obi ya fito ya farranta kanshi da su ba tun kafin zaɓe.
Yawwa, to SMB, barka da dawowa. Eh. Eh.
Ma'ana kaga wannan shi kanshi ayar tambaya ne, sannan kuma ga abin da ya zo ya fito. Tana da dama, demokaradiyya ta ba su dama su je kotu su yi abin da ya kamata haka.
Eh, haka ne.
Baka da kamanta siyasar ta zo da wani saɓanin tunani, har ma za ka ga wai ana protest a ofishin hukumar zaɓe saboda wai ba a yarda da zaɓe ba, maimakon a haƙura da abin da doka ta ce a tafi kotun.
Mm. Mm.
Kaga shi kanshi wannan wani salo ne da sai an yi da gaske.
Eh.
A ƙarshe, maganar da Punch ta yi cewar a 'yan kasuwa suna gujewa ƙasashen jihohinmu a Najeriya, kusan Kano da Rivers da kuma wasu jihohi da Ogun da jihohi 24. Ayar tambayar a nan shine, ina maganar wato a hukumar nan ta gwamnatin tarayya, Nigerian Investment Promotion Commission, ina take?
Mm.
Ɗaya kenan. A dole su gudu, baka da wutar lantarki. Ina maganar dala biliyan 2 da aka ayyana cewar za a shiga kwantiragi na samar da wutar lantarki tsakanin gwamnatin Najeriya da wato kamfanin Siemens, wanda aka ce a matakin farko shekara ta 2021 za a samar da megawatt 7,000, sannan shekara ta 2023 mataki na biyu za a samar da megawatt 11,000, sannan har zuwa mataki na uku, tunda sun kasafta shi phase 3, mataki na uku shine shekara ta 2025 za a samar da megawatt 25,000.
Mm. Na'am.
Ina wannan tsarin ne? Yaushe za mu zama productive? Ina wa kuma fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To, to masha Allah.
SNB daga jihar Lagos, na gode.
To ya zambi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
To kuma da kaji kiraye-kirayen da aka yi, akwai tambayoyi har guda uku nake tsammani, akwai kuma ƙalubale da daga Sokoto.
Umar, muna da mintuna 6.
Gaskiya ne.
Yawa. To ga kiran Kamis daga Ikeja wanda yake cewa me alakar Najeriya da, bari dai cikin mintoci 5, 6 da muke da su, ko biyar ne ko?
Da Amurka. Eh, biyu mintuna 6.
To ko za ka samu ka taɓa su duka?
Shi magana wai alaƙa aina shi sa kai na ce ai ka bashi amsa.
Oho, to.
Magana ce ta har yanzu ba mu kai munzulin da za mu ce ba mu iya rayuwa ba America country ba, kuma muna da alaƙoƙi daban-daban da waɗanda talakan ƙasa ya sani da ma waɗanda bai sani ba.
Mm, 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 haka ne.
Na'am.
Ta don haka tunda ana zuwa a ci bashi a an san musu kuɗi, ai kaga dole su ce za su riƙa ba da wasu ƙa'idoji.
Mm, mm,
Kuma ƙila suna ganin in ba a cire wannan subsidy ba, ƙila ba za a biya su bashin su ba.
mm. Lalle kuwa.
Kaga da haka za su ba da umarnin cewa a cire domin kuɗin shiga su shigo a samu a biya bashi.
Eh, eh. Mm.
Wannan kawai shine iyakar ƙila tunaninmu.
Na'am. Mm, na'am.
Sai shi wancan mutumin Sokoto daga ji ɗan jam'iyyar APC ne, shi so yake a yi mashi uzuri. To mun mashi, Allah ya mana tsawon kwana.
Yawa, to shi kenan kuwa, shi kenan.
Eh, an mashi uzuri. In dai uzuri ne an yi uzuri, Allah shi mana jagora. Amma mu ai muna magana ne akan
To Allah. Eh.
matsalar ta kowa da kowa.
Mm,
Kaga da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger, ai maganar rashin tsaro ta wuce da zaka misalta ta.
mm,
Da haka duk yadda za a so a zo a yi wani abu, ai wayo aka yi wa mutane, ai an kusan an saki zaɓen ne su abin da ba su sani ba. Wancan zaɓe na farko da aka kusan shine ainihin zaɓe da aka yi wanda talaka ya zo ya yi amfani da damar da yake da ita ya zaɓi abin da yake so kuma aka bashi.
mm,
Amma zaɓe na biyu da aka yi, ai an yi amfani da wasu makamai da wasu buƙatu da wasu abubuwa da suka kasance. Ka gane? Wanda ba nan ba wuri ba ne za a gaya ma duniya cewa ai an yi kaza.
mm.
Ni jiha ta na san abubuwan da aka yi wanda ba tsari ba hankali a jihar Katsina.
A jihar Katsina.
Ka gane? Hak shi ma Sokoton kuma ai da kanshi ya yarda mitin cewa ya yarda cewa an ba da abubuwa, an ba da abubuwa. To me yasa talaka ya yarda ya anshi abin nan kuma har ya yarda ya kai kanshi ga mahalaka? Ka gane? Amma kawai fatan da muke, kamar yadda ake magana, fatan da muke wannan canjin ya zama alkhairi. Waɗanda suka samu dama su ji tsoron Allah su yi abin da ya kamata su yi, domin in ba yau kuma akwai gobe.
Mm,
Sai wancan kuma na Zamfara, ai shi magana Zamfara ai rashin tsaron ya wuce duk misalin da ake.
mm,
Amma yanzu ni a lissafi na a maganar Zamfara, kalubalen yana wajen shi mai girma gamna wanda ya samu dama.
Mm.
mm,
Kalubalen da ke gaban shi, ya ga abin da ya faru da gwamnatin baya, ya ga abin da ya faru da gwamnatin Abdulaziz Yari, ya ga abin da ya faru da gwamnatin Matawalle.
mm,
Matawalle.
mm,
To da haka shi kuma sai ya ɗauki nashi lissafin, Sai ya ɗauki nashi miƙatin ta ina zai fara domin ya fita kunyar Allah, ya fita kunyar al'ummar shi.
Mm. To, amin.
Na'am.
Wannan kawai shi ne. Duk irin gudunmuwa da shawara da tunanin da zai yi domin ya hita daga cikin wannan ƙarni. Saboda in ka lura kai tsaye, ai shi sa wani lokaci ci gaba a demokaradiyya yake da daɗi kuma bai da daɗi.
Na'am.
Mm.
Ai in ka kula kusan abin da Abdulaziz ya zo yayi, inda ya tsaya a nan gurin Matawalle ya ɗora.
Mm.
Mm.
To yanzu an waye gari cewa babu Abdulaziz, babu Matawalle, wani sabon zubin ne sabo.
To.
To kaga shi duk inda ya san cewa za a yi maganin a kawo mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar, ya kamata ya yi duk abin da zai yi domin ya dawo ma jihar da martabata da mutuncinta, ya nemi shawarwarin mutane, ya nemi gudunmuwar mutane, ya kuma nemi taimakon Allah, kamar yadda Allah ya fidda shi kunya ya zaɓe shi a gamna, wanda ba wanda ya tunanin cewa wannan mutumin zai yarda ya faɗi.
Mm. Eh, mm. Mm. Mm.
To amma saboda Allah shi ke ba da, kamar yadda ya bashi 2019, haka kuma Allah ya ansa, kuma shi ya ba wannan shi kuma 2023. To sai wannan abin ya zama mashi izina, ya yi abin da duk ya kamata.
Mm.
Mu muna cikin mutane, mu makwabtansu ne, za mu ba shawara, za mu ba da gudunmuwa, za mu taimaka duk yadda za a yi domin ya samu ya fita daga halin da yake ciki.
Mm. To Allah ya
Wancan ma mun yi ne taimakon shi, sai muka ga bai neman taimakon, sai aka ƙyale shi. To shi kuma in yana da buƙatar taimakon, duk abin da muka ji wanda zai kawo mishi damuwa, za mu tabbatar da mun gaya mishi ko a bayyana ko a sirrance.
Na'am.
Abin da kuma zai taimake shi mu gaya mishi, abin da zai kawo matsala a haɗi domin a yi maganin abin. Wannan kawai shine.
To masha Allah. Ina jin akwai wata tambaya dai na mance.
Ta dan uwana ce shi, in ka lura ƙarin bayani yayi.
Eh, shi SMB ko?
Mm.
Eh, shi ni ina girmama shi matuƙa saboda yana bin abubuwa.
Eh, haka, eh, ba tambaya. Mm.
Sannan duk abin da zai ga maka, zai ga maka rana kaza ga watan kaza, lokaci
Mm.
Ba shakka.
kaza. Kaga this will tell you cewa wannan zai tabbatar maka da cewa yana bi kuma ya sani.
Haka yake ga. Eh. Yes.
Mm.
To abubuwan da suke haka, da ni da shi da mu da kowa, haka za mu zo mu riƙa bibiyar abubuwa har Allah ya kai mu ga inda muke so mu kai.
Mm. Mm.
Sannan duk a cikin maganganun akwai cewa wai yaushe dan Najeriya zai zama kamar dan Amurka, ai kaza kaza. Ai komi a hankali ake bi, amma ko da ake bi a hankali, ai Allah da ya tayi sai yayo mana hankali, ya bambanta mu tsakanin mu da dabbobi, yayo mana tunani, ya ka san daidai, ka san ba daidai ba.
Mm. Mm.
A hannunka ma wata irin ni'ima da Allah ya maka, da hannu in ka taba ka san abu mai zafi, da hannu in ka taba ka san abu mai sanyi.
Mm. Mm.
Haka harshen ka in ka dora mashi ya san mai tsami, ya san mai zaki, ya san mai zafi.
Mm. Mm.
To tunda duk har an ma dan adam haka, shi dan adam me yasa ba zai ma kanshi ijtihadin da zai ma kanshi izina ba domin ya zanna lafiya?
To muna godiya da wannan gudumawa ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai. Na'am. To madalla masu kallon mu, da fatan kun bibi shirin tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a yau Laraba. Sai kuma gobe Alhamis da misalin wannan lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Fatan mun ilmantu mun kuma faɗakartu, da fatan za mu sha ruwa lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau wato Comrade Imran Wadanas, wanda ba sai mun lissafa waɗancan mukaman nasa ba, muna godiya da wannan gudumawa ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga sassa daban-daban, muna godiya. Haka kuma sashenmu na Hausa nan, musamman Suleiman da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. To duka duka nan muke ban kwana da ku, sai kuma mu tara gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan musulmi za su sha ruwa lafiya, da fatan mu lafiya, ma'assalam.